Yanzu ke wannan ita ce zaki lallaba? Jifuruncin ta fa. Salma, idan aka ce ki lallaba ta, to ta ina zaki fara?
Idan zan lallaba ta, na san ta inda zan biyo. Sai dai tunda ba hakan zan yi ba, babu amfanin mu tattauna akai. Na fi ganin mu mai da hankalinmu akan yacce za a yi a auren nan.
Salma, ni fa ina ganin ba inda ya kamata mu mai da hankalin mu ba kenan.
Ina ke son mai da hankalinmu?
Kar ki manta, har yanzu Nazir Ciroma bai san kina son sa ba.
Eh, bai sani ba.
Ya kamata kuma ya sani. Idan ya sani, ya za a yi shi ma har ya soki kuma har ya aure ki? Abu na biyu, matarsa ta san ki farin sani, amma har yanzu bata san ke kike son mijinta ba. Kin san idan ta sani akwai gagarumar rigima tsakanin ke da ita?
Akwai.
Salma, wannan shine inda ya kamata mu mai da hankalinmu.
Akwai wuya wajen daidaituwar wannan al'amarin. Amma kuma the best solution shine dole sai na je gidan Nazir Ciroma.
Wai me yake faruwa ne? Maman Jiniyo. Maman Jiniyo. Don Allah ina ta miki magana kin yi shiru kin ƙyale ni? Kin ga? Dan Allah ki ga min me aka yi, me ya faru?
Ban sani ba.
Baki sani ba, ni kike gaya wa haka?
Eh ɗin.
Nazir Ciroman ki ne fa.
Kai ba Nazir Ciroma na ba ne ba. Ni ma ba taka bace. Ka je can ka nemi taka. Ni za ka munafurta? Ni za ka yaudara? Ni za ka zalunta? Allah ya tona maka asiri, azzalimi macuci. Kuma wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba.
Munafurci, yaudara, zalunci, cin amana. Munafurci mene mata? Yaudarar mene mata? Zalunci mene mata? Cin amanar mene mata?
Ƙwayar ido kuma hujja ce. Ina fahimtar zancen ki ‘yar uwa, amma a zuciya.
Ana wannan halin za ki je musu gida?
Wani hali ake ciki? Ai ba abin da yake faruwa yanzu. Saboda ko da na je bata san komai a game da ni ba.
To me zai kai ki gida?
Zan je satar amsa ne.
Sata amsa? Wace irin satan amsa?
Ina so ne na san lagwanta yadda zan kassara ta da wuri cikin sauƙi.
To yaushe za ki je?
Ba yanzu zan je ba. So nake sai na hargitsa ta, na tayar mata da hankali. Lokacin da take tsananin son gani na, sannan zan je.
Ke ma wasa kike Salma. Ba zuwa zaki ba.
Wallahi da gaske zan je.
Salma, wallahi fa kika ce.
Ki san dai ba zan rantse miki da wasa ba ko?
Salma, kin san ko idan kika je ta gano abin da kuke kulla mata za ku yi ɓatacciya ke da ita?
Na sani. Duk da haka a lokacin zan je gidanta.
Salma, me yasa kika zaɓi ki je a wannan lokacin?
A lokacin zan samu abin da na je nema. A lokacin kuma zan ji abin da nake so na ji. Kin ga lokacin shi yafi dacewa na ji.
Ke fa dama kin cika ganganci. Akwai siyan kasada.
To ai daman kasada siyan mai yarda. Irin wannan kes ɗin fa dole sai an yi kasada.
Yaushe Nazir zai san kina son shi?
Ya sani. Sai dai bai yarda ba, amma ina so a sake gaya mai.
Waye kike so ya sake gaya mai? Amma dai kin san baki isa ki ce ni zan gaya mishi ba.
Ni ma fa ban ce ki zaki gaya masa ba.
To waye zai gaya mishi?
Matarsa ce za ta gaya mai.
Matarsa kuma?
Kina mamaki ne?
Maman Jiniyo. Maman Jiniyo. Dan Allah ki saurare ni mu yi magana.
Ba.
Babu abin da zan saurara, ba na son jin komai daga gare ka.
Yanzu na gane dalilin kukanki. Ni dai ina so ki bani lokaci mu yi magana don Allah.
Na saurare ka, ka ce min ƙarya ne? Na saurare ka, ka ce min ba gaskiya ba ne? Na saurare ka, ka ce min wrong number ne? Na saurare ka, ka ce min ba budurwarka ba ce? Wallahi ka bani mamaki, Baban Jiniyo.
Ko ɗaya ba zan gaya miki daga cikinsu ba, amma ni dai ina neman alfarmar ki bani lokaci mu yi magana, za ki fahimce ni.
Ka bani mamaki, Abban Jiniyo. Ban yi tsammanin haka daga gare ka ba. Ashe za ka iya raba kanka biyu ka bawa wata? Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Me na yi maka za ka min haka?
Maman Jiniyo, wallahi ke kika bani mamaki, ba ni na baki mamaki ba. Kamar baki sanni ba? Ai na ɗauka ko ba na raye aka zo aka gaya miki wannan abin za ki ƙaryata. Sai gashi yau da kanki wai kike gazgata abin da kin tabbata ke ma ba zan iya aikata haka ba.
Kana so ka ce min ba gaskiya ba ne? Kana so ka ce min ƙarya ne? Kana so ka ce min sharri aka yi maka?
Kin muna namun zato, Maman Jiniyo.
Na munana maka zato fa ka ce.
Ba wannan tambayar ya kamata ki min ba. Kamata ya ki tambaye ni wace ce ita, sannan a ina take, kuma me ya alaƙa ta da ita. Abin da ya kamata ki fara sani kenan kafin ki yanke min hukunci. Amma baki ba, kai tsaye sai kika hukunta ni kuma ba tare da na aikata laifin da yake tuhuma ta a kai ba.
Wallahi kana ɓata min rai idan kana nuna min kamar baka san me kai ba.
Sanin kanki ne, Zainab, ba na ɓoye miki komai. In na yi zan ce miki na yi, in kuma ban yi ba zan ce miki ban yi ba. Wallahi abin da kike zato a kaina da ita ba gaskiya ba ne, ban taɓa miki haka ba.
Idan baya baka min haka ba, ai yanzu gashi ka min. Ba gaskiya ba ne ba. Ta yaya zan yarda da kai bayan duk wasu alamu sun tabbatar da cewar soyayya kuke yi? Kalmar da ta fara faɗa ita kaɗai ta bayyana matsayinta a gurinka. Abban Jiniyo, don Allah ka daina ci gaba da ɓoye min gaskiya. Zuciyata ta fara karaya akan hakan. Zan iya rasa kaina a kowane lokaci. Don Allah kar kai sanadiyar tarwatsewar zuciyata.
Da babu hujja to ba a samun dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da hujja.
Ki yi haƙuri mu ci gaba da magana. Kin ji?
Na fahimci komai. Me kuma za ka gaya min bayan abin da na gani?
Duk abin da kika gani ba gaskiya ba ne. Don Allah ki yarda da ni. Ki bari mu yi magana ni da ke.
Da kunne na na ji, ba wani ne ya zo ya gaya min ba. Da idanuwa na na gani, ba wani ne ya zo ya nuna min ba. Me kuma za ka gaya min?
Duk abin da kika ji, kika gani, ki saurare ni na fahimtar da ke. Idan kina haka ba za mu taɓa fahimtar juna ni da ke ba.
Nazir kenan.
Maman Jiniyo, ki tuna irin so da ƙaunar da ke tsakaninmu. Ki tuna irin yardar da ke tsakaninmu. Ki tuna irin alƙawuran da muka yi wa juna na yadda da amana. Don Allah kar ki yadda mu wofantar da wannan muhimman abubuwan da suke tsakanina da ke. Ni ne fa mijinki wanda kike ikirarin duk wuya duk rintsi ba za ki bar ni ba. Ni ne fa wanda kika ce bangon da kika jingina da ni idan na matsa rayuwarki za ta ruguje. Ni ne kuma kike cewa ba ki da tamkata a wannan duniyar. A nan ɗakin inda muke tsaye yanzun nan muka yi wannan maganar ni da ke na cewar idan matsala ta shafi ɗaya daga cikinmu za mu haɗu ni da ke mu warware ta. Yau ga matsala ta faru tsakanina da ke, amma kin manta da cewa ni mijinki ne, kin manta da cewa ni masoyinki ne, kin manta da cewa ni amininki ne. Zainab Wakili, kin rufe idanunki kina ta gaya min baƙaƙen maganganu.
Raina ne ya ɓaci.
Don Allah ki kwantar da hankalinki.
Ta yaya hankalina zai kwanta? Ana ƙoƙarin shiga tsakaninmu.
Duk abin da na gaya miki a baya akan yarinyar nan gaskiya na gaya miki wallahi.
Idan ba budurwarka ba ce, me yasa za ta ringa gaya maka cewar kana raina? Kuma na tambaye ta dalilin kiranka, Sai gaya min take yi, wai ka dawo gida lafiya? Kaga kenan wurin ta kaje. Idan kana son zaman lafiya tsakanin ni da kai, ka gaya min me tsakaninka da yarinyar nan.
Ta jima tana tura min thesis na soyayya. Ni kuma sai na ɗauki abin shirme da farko. Da aka yi nisa kuma sai na ga cewa ashe abin ba shirme ba ne, da gaske take. Shi ne fa na kira ta a waya, na tambaye ta daga ina take kuma a ina za mu haɗu. Ta yadda muka haɗu, muka fara magana da ita, sai take sanar da ni cewa wai so na take. Na ce mata ni ina da mata, kuma na gaya mata duk maganganun da za ta gane cewa ni ba zan yi soyayya da ita ba, amma ta ƙi yadda. Daga haka ban ƙara saurarar ta ba, na yi tafiya ta na batta a wajen. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru, Maman Jiniyo.
Amma ita kuma ta tabbatar min da cewar aurenta za ka yi kuma nan da Maulidi.
Ni? Wallahi ƙarya take. Ta faɗa miki ne haka kawai domin ta hargitsa ki. Kin ga, ni fa na fahimci ma wasu ne a gefe suke neman shiga tsakanina da ke. Dan Allah Zainab, kar ki ba su dama.
Ni dai in dai ka san wannan magana da gaske ne, ka gaya min gaskiya. Kar sai nan gaba ka zo kana faɗa min.
Wallahi ƙarya ne. Ina da ke, Maman Jiniyo, me zan yi da wata? Ni ke kaɗai kin ishe ni rayuwar duniyan nan.
Ina zuwa kuma?
Ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo.
Tambayar ka fa nake yi, ina za ka je?
Maman Jiniyo, shopping zan je, na ce miki yanzu zan dawo ko?
Anya, ba wajen yarinyar nan zai koma ba? Kai. Anya.
Ina jin ka.
Kina ina?
Ina gida.
Ga na hanyar zuwa.
Ina?
Gidan naku, kwatanta mun.
A'a gaskiya, ba yanzu ba.
Saboda me ba zan samu ganin ki yanzu ba?
Ba zan samu damar fitowa ba, ba fa bari na za a yi ba.
Ga takalmi.
Sala.
A wannan ne kafa.
Na ganki da hijab, ina za ku je?
Abba ne zai ɗan raka ni, za mu zagaya nan waje.
Ke da ba gani kike yi ba, me za ki je ki zagaya ki yi?
Ba daɗewa za mu yi ba Umma, yanzu za mu je mu dawo.
Gaskiya ne dai ba na son fitan nan. Kawai ki haƙura da Allah da fitan nan.
Dan Allah Umma ki yi haƙuri. Zaman gidan ne ya ishe ni, shi yasa ni ma nake so in ɗan fita, ba fa daɗewa za mu yi ba.
To, shikenan. Sai kun dawo. Abba na a kula sosai kaji? Da Allah ku kula. Kar ku daɗe da Allah ku dawo da wuri.
Lalai ne babu hujja.
In Allah da ba wani ha ya na ganki kuma nan a zaune.
Lafiya lau baba.
To ai na ganki ne ko kaman ya fitan aikin?
A'a, yau aikin yamma nake da shi.
To kina ta aikin yamma ne. Ikon Allah. To Allah taimaka.
Amin.
Allah taimaka.
Amin.
Eh.
Ni dai zan fita.
To baba, da lafiya.
Amin amin. Yawwa.
Na ce to yau haka za mu yi abincin ba
Ai ka ji irin ta. Ai da jikin shuru ta nake komai ya haɗu.
Ba nama, na ce yau haka za a yi lami?
To yau da sai dai a yi haƙuri.
To.
Eh, sai dai na dawo duk abin da Allah ya yi shi kenan sai abin nan.
To shi
Eh, don ni dai kawai gane ba ne.
Eh, to a da lafiya.
To baba, da lafiya.
Na gode.
Sa'a.
Allah ya sa.
Salma.
Na'am, Umma.
Salma. Yanzu abin da nake so da ke, abu ɗaya rage miki, kin ga ba abin da Allah ya hana ki. Ki ƙoƙari ki kawo miji ki aure.
Umma, na sai kin san da aure lokaci ne.
Kina aikin ki daidai gwargwado, kina da rufin asirin ki, ko maneman nan akwai su. Ki zaɓi wanda kika gani hankalinki ya kwanta da shi mai ɗan rufin asiri, ki auren ki abin nan. Ko?
Ki kwantar da hankalinki Umma. Insha Allahu nan ba da jimawa ba burinki zai cika.
Allah ya sa.
Ke dai kawai ki taya ni da addu'a.
Ai addu'a dama ina kan yin ta ba dare ba rana. Sai dai mu ce Ubangiji Allah shi karɓa.
To ki ƙara.
To shi kenan insha Allah. Ta zan tashi. Ƙarasa aiki.
Yanzu ina muka nufa ne?
Bayan layin mu za mu bi ta layin gidan mai gari.
So, ni kam ka san gidan ƙawata Nafisa?
Na sani mana.
Yawwa, to idan muka shiga ta layin nan na su mai unguwa, za mu je gidan su Nafisa. Daga nan mu kuma sai mu wuce gida.
To. Yawwa, kula akwai dutse a wajen.
To ayya za ka biyo da ni ta hanyar da ke da dutse. Abba. Abba. Kana ina? Abba. Kana ina? Abba. Yaron nan ba da cika ne yayi ya gudu ba ko? Wallahi wani wajen ya je. Abba! Abba, kana ina?
Ah, wait! Wait, baro Allah. Subhanallah. Ina zaki je haka?
Ƙanina nake nema.
Ƙaninki kuma? To ina ƙanin naki?
Wallahi ni ma ban sani ba. Tare muke tafiya tare da shi. Kawai sai na ga ya cika ni ya je wani wajen.
Subhanallah. Kinga, zo mu je gurin mota ta sai ki tsaya sai in nemo miki ƙanin naki.
Motar ka kuma?
Eh mana. Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ni ba mugu ba ne. Ba kuma zan cutar da ke ba. Saboda yanda layin nan yake babu kowa a cikinsa. Inda ni mugu ne, ko da lafiyar ki kalau, zan iya cutar da ke. Bare kuma kina ɗauke da wannan larurar ta rashin gani. Ki haƙuri, zo mu je bakin mota. Rike gefen riga na gashi. Rike, sai mu je. Zo mu je. Taho a hankali. Ta hannun daman ki taho, yawwa. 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 Taho a hankali. A hankali. Yawwa. Yawwa, taho dai. Hannun dama dama. Dama daman ki, yawwa. Yawwa, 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 to yayi, to tsaya. Yawwa. Ina zuwa ko? Bari in nemo ƙanin naki, hannunki kaɗan, hannunki. Yawwa. Bari in ga to ina yayi. Ya sunan shi?
Abba.
Sunan shi Abba? Amma ni ban ga kowane yaro ba fa a nan layin wallahi. Ga wani yaro ya taho ko? Ina ga ko shi. Yawwa. Kai ne ƙaninta?
Eh, ni ne.
Abba, ina ka tafi ka bar ni haka?
Yaran can ne na ga suna wasa na je muka yi.
To amma ai sai ka gaya mun ko?
Ki haƙuri.
Kin ga, ki haƙuri ki ƙyale shi. Yanzu ku shiga mota sai na kai ku gida ko?
A'a, kar ka damu. Za mu tafi da kanmu. Gidan ba nisa ne da shi ba, nan bayan layi ne.
Na dai lura har yanzu baki yarda da ni ba. Da za ki amince da ni, da kun shiga motata ke da ƙanin naki na kai ku gida. Na san dai abu ne mawuyaci a ce daga haɗuwan farko mace ta yarda da saurayi har ta shiga motarsa. Ko da kuma a ce lafiyar ta ƙalau, bare ke da kike da larura ta rashin gani. Dan Allah baiwar Allah, ina so ki cire fargaba, ki cire tsoro, ki kuma tsarkake zuciyarki, ki min kyakkyawan zato. Wallahi ba zan cutar da ke ba.
Allah sarki, wallahi tallahi ni ma na yaba da kulawar da kai da ni a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba wai wani abu ne zai hana ni shiga motarka ba, ko dan ina tsoron ka cutar da ni, sai don gudun faɗan mahaifiyata. Ba za ta ji daɗi ba idan ta gani cikin motanka. Sannan ma gidan namu ba wani nisa ne da shi ba, nan baya ne fa, yanzu za mu ƙarasa.
To babu damuwa, ina neman alfarma a karo na biyu in za a iya mun amin. Za ki tafi ke da ƙaninki, ni kuma zan shiga mota ta na bi ku a baya har mu je gidan tare da ku.
To shikenan, ba matsala.
Ina ne hanyar gidan naku?
Nan ne hanyar gidan namu.
To ku tafi a hankali sai da danka muku ko?
To.
Ka tafi da ita a hankali fa.
To.
Kar kuma fa yanzu ka zo ka ƙara sake ni.
A'a, ba zan cika ki ba, a hanya muke tafiya tunda ma ya ce zai dinga bin mu. Yawwa, ki yi hankali, dutsuna ne a nan wajen, wajen ɗazun nan ne.
To.
Yana ma bin mu a baya.
Sai da hujja ake samun dalili. Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri. Sai da hujja a komai, sai da hujja. Da yi babu hujja to ba a samun dalili. A faɗa a gane wannan aikin malami ne. Ka bar wa Allah zai maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa. Nan ne gidan naku?
Eh, nan ne.
Allah sarki. Amma dan Allah baiwa Allah, me ya kai ki fita a wannan lokacin ga larurar take tare da ke, ina za ku je?
Ba inda za mu je. Kawai na ɗan fita ne in ɗan zagaya. Ina ɗan jin daɗi idan na ɗan fita na tattaka.
Allah sarki. To dan Allah ki haƙuri, amma nan gaba in dai ba ta kama dole ba, dan Allah kar ki fita, saboda gudun kar a je wani abu ya faru. Yanzu baccin Allah ya kiyaye, da ba wannan zancen ake.
Insha Allah ba ma abin da zai faru.
To shikenan, ni zan je ko tunda na ga kun zo gida kuma kun zo gida lafiya. Amma in ba damuwa an jima zan dawo.
To, ba zan iya cewa komai ba, sai abin da mahaifiyata ta ce. Zan sanar da ita. Idan ta amince idan ka zo zan fito. Idan kuma bata amince ba, ba zan fito ba. Mu za mu shiga.
To na gode. A gaida cikin gidan.
Kin dai ji abin da ya faru, Umma.
Gaskiya abba na baka kyauta ba. Kai da nace ka riƙa kula, haba ubana. To nan gaba abin da nake so da kai, da abin da ta ce da kai, shi za ya kamata kai, ka ji ko? Kuma duk abin da za ka yi, to ka tabbatar da ka gaya mata kafin ka aikata shi, ka ji ko? Yau Allah ya muku albarka.
Amma gaskiya Umma, na ji daɗin abin da ya yi mini. Zuciyata tana tabbatar min da cewa mutumin kirki ne.
Kin ji irin dai abin da nake gudu. Yanzu duk dai da ba ku fitan nan ba da duk wannan abubuwan duk da ba su faru ba.
Amma kuma cikin ikon Allah Umma, ai ba wani abin da ya faru mara kyau.
To yanzu da mutumin banza ne. Da yanzu ya da me kike tsammanin zai faru?
Ai Umma, addu'ar da kike mana ba za ta bari wani mutumin banza ya raɓe mu ba insha Allah.
To Allah ya kare mana ku.
Amin summa amin.
Umma, kuma ya ce min wai an jima zai zo. Amma sai na ce mishi sai yanda kika ce, ba zan iya ba shi dama ba, sai abin da kika ce.
Zai zo? Me zai zo ya yi kuma?
Wallahi ni ma Umma ban sani ba.
Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri. Sai da
Hujja, hujja, hujja.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Dan Allah uwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Kaga na sake dawo.
Ai Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yadda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2. Shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aurena. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce Kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning, kin jera su, sai ki bi su da wannan Kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne. Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun, kamar kin yi Dilka. Wannan kuma na chef ne, zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka, sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma shafa da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki, ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa Hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana, duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah, kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi.
Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer ita ce zaɓina.
ita ce ta ƙwarai.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Hello?
Kana raina.
Kina ina? Ina son ganin ki yanzu.
Ok, ba matsala.
Kina ina?
A gidanmu.
Ok, to kwatanta min gidan naku, gani a hanya.
Waja, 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 waja na samu. Wajen da nake nema yau ga ta na kawo.
Hujja, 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 hujja na kawo. Hujjar da kake nema yau ga ta na samu.
Kin sani a kokwanto, komai duka na manto, ta yaya zan furto wannan a tunanina? An ce min wai gaki, ni ba na kallon ki, ko na makance ne idan.
Au, ka ma ƙaraso? Ok. Eh, za ka ga wani shago na drinks? Eh, to shigo kwanan, ga nan fitowa. Milk gate ba? Alright, so. Barka da zuwa.
Barka dai.
Ai da mun je ka zauna.
Ba sai na zauna ba. Ban yi dawowa gurinki ba, abinda na sa a raina kenan. Amma yanzu gashi dalili ya sa na sake dawowa.
Na saka ka sa a ranka. Shi yasa ban tanka maka ba, amma na san dole sai ka sake dawowa.
Ban zo gurinki don ki faɗa na faɗa ba. Na zo ne mu gaya akan mu gaskiya. Kuma mu yi wa juna adalci, da fatan za ki bani haɗin kai ki fahimce ni.
To, ina jin ka.
Na ɗauka arbon da muka da ke jiya, na gaya miki cewa ba na buƙatar ki ci gaba da bibiyata.
To ai baka gaya wa zuciyata ba, domin ita take turo ni wajenka.
Ni kawai umarninta nake bi.
To ki gaya zuciyar taki, ina da dokoki da yawa masu ƙarfi, masu girma, kuma ba na so a dinga karya min su.
Kai ne zaka gaya mata, domin ni na gaya mata ba ji take yi ba.
Idan na miki abin da ya bata miki rai, to ki ɗauka cewar hakan laifinki ne, domin ke kika bata min rai.
Ina maraba da abin da zai bata min rai daga gare ka. Don ko ba komai zan ce ka wulaƙanta ni.
Ba na wulakanci, amma ban ce ba zan yi ba idan har tura ta kai bango.
Ba dan bana so in takura maka ba, da na tura ka har bangon. To sai dai idan na yi haka zuciyata ba za ta gafarta min ba, kuma ni kaina ba zan gafarta mata ba. Na san komai zan yi maka, wallahi ba za ka iya wulaƙanta ni ba.
Haka kike tunani?
Haka ne ma. Na tabbata wulakanci ba halinka ba ne. Dan baka taɓa yi ba, kuma ba za ka fara a kaina ba.
Dan Allah ki rabu da ni, na rayuwa ta mai daɗi. Ba na son matsala.
Ba fa ni na zaɓi soyayya da kai ba. Soyayya da kai ne ta zaɓe ni. Me yasa kake so ka raba ni da kanka?
Rashin alkhairin da ke tattare da ke shi yasa na zaɓi haka. Ina ganin mutuncinki, saboda haka ki yi tattalin mutuncin da kike da shi a idona. Kada ki sake ki watsi da shi, domin idan kika yi watsi da shi ba zan taya ki kwashewa ba. Zan bi shi ne na tattake shi, okay?
Nazir, na fahimci maganganunka inda ya dosa. Maganarka gabaki ɗaya ta dogara ne akan matarka. Duk wasu alamu da ke nuna kana shakka ta sun bayyana.
Ba maganar shakka ba ce, matsala ce ba na so. Ba na son abin da zai tayar min da hankali. Wannan shine abin da ya kamata ki fahimta.
Ƙwarai na fahimci ka, amma sai dai abin da kake gudu tsakaninka da matarka a saman wannan yake.
Ki bari ki tabbatar tukunna sannan ki ce haka.
Na tabbatar da cewa ita ce baka so ta san kana da alaka da mace. Amma a cikin ranka na tabbatar kana so ka ƙara aure. Da ba ita, da tuni ka ƙara aure ko? Ko kuma kana shirin ƙarawa idan ka samu dama. Abin da baka sani ba shine duk faɗar da matarka za ta yi da wasu matan, to ni fa ba za ta yi a kaina ba, saboda ba ni da wata matsala da ita. Ta sani na santa. Da haka kawai ina ga zan mata waya in gaya mata halin da muke ciki ni da kai. Na san kuma za ta amince.
Salma! Kin san me kike so ki aikata kuwa?
Na sani mana. Zaton ka ban sani ba ne ko menene?
Zato nake, amma yanzu kin tabbatar min. Amma ina so in tambaye ki, shin da gaske kike yi ko da wasa?
Kwarai da gaske. Ko ka ga alaman wasa a fuskata?
Salma, wannan shine mafi munin aiki da zaki aikata a rayuwarki. Idan kin yi zaton wannan alkhairi ne, to ki sake tunani. Wannan ba alkhairi ba ne, sharri ne, sharri kuma mafi muni.
Kamar ba baka fahimci abin da na ce zan yi ba ko?
Za ki kira matata. Ki gaya mata cewa kina sona, kuma kina neman haɗin kanta ta yadda na aure ki. Shine abin da kike nufi?
To ta ina wannan ya zama sharri? Kar fa ka manta, ina da kyakkyawar alaƙa tsakanina da ita.
Duk mutuncin da ke tsakaninku da matata, daga ranar da kika gaya mata wannan maganar, to wannan mutuncin ya ƙare. Za ku ɗaura gaba ke da ita ta har abada. Ina mai jan hankalinki, kada ki sake ki kuskura ki gaya wa matata wannan maganar.
Kamar ba baka fahimci tsakanina da ita da kyau ba ko?
Ke ce dai baki santa da kyau ba.
To bari na kira ta sai ka tabbatar da abin da nake faɗa.
Wait, dan Allah dakata. Kar ki kira ta, kawai ki ƙyale ta.
Saboda?
Duk wani abin da zaki wanda ya dangance ta ba alkhairi ba ne.
Kana bani mamaki wallahi.
Aure da ke ba alkhairi ba ne. Abin da kike shirin yin sharri ne. Dan girman Allah ki rabu da ni, ki ƙyale ni na ci gaba da tattalin matata.
Hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan
Ina da tambaya.
Ina sauraron ki.
Wani rashin alkhairi ne tattare da tarayya ta da kai?
Ranar farko da kika fara min magana, na shiga gagarumar matsala. Saboda haka na tabbata idan har na yarda na ci gaba da mu'amala da ke, to zan ci gaba da shiga matsala ce irin wacce na shiga a farko.
A saurara ni kuma.
Wace irin matsala ka shiga?
Bai shafe ki ba. Amma dai ina so ki gane ba na buƙatar mata biyu. Matata ɗaya ta ishe ni a rayuwa.
Saboda?
Ƙara aure a gare ni ba alheri ba ne.
Kar ka fake da alkhairin da nake nufin ka da shi ka mai da shi sharri.
Alheri ɗaya ne kamar yadda na gaya miki a baya. Idan kika zo da wani abu saɓanin haka, to ina so ki gane cewa wannan sharri ne. Dan Allah ina so ki yi haƙuri ki manta da ni.
Da gaske za ka iya mantawa da ni?
Da gaske mana, zato kike ba zan iya ba ne ko me?
A'a, amma ni na san abin da za ka iya da wanda ba za ka iya ba. Wannan baya ɗaya daga cikin abin da za ka iya yi.
Me idan na manta da ke? Da can ai ban san ki ba. Me zai faru da ni dan yanzu na ce na manta da ke?
Ka ɗaura na a mizani ka ji nauyina. Shin na cancanta ka rabu da ni ko ban cancanta ba? Ba fa na so ka zo kai abin da daga baya za ka zo kana da na sani.
Gudun ki alheri ne a gurina. Kin ga kuwa ba zan taɓa yin da na sani ba dan na guje ki.
Ka buɗe baki ka gaya min duk abin da ka ga dama. Amma ka sani zan yafe maka duk ranar da ka buƙaci haka.
Matsalar ki ɗaya, kanki kawai kike kallo. Ba kya tunanin abin da ni zai faru da ni. Idan har kina so na, ba za ki taɓa bari na faɗa matsala ba.
Matarka kake tunani, shi yasa ka kasa kallon alkhairin da na zo da shi. Amma ka bani dama ne magana da ita. Zan kauda duk wata matsala da kake hangen faruwarta.
In har kina son zaman lafiya, to kada ki sake ki gaya matata wannan maganar. Mu batta a nan, daga ni sai ke. Fita ni zan tafi.
Kurmin ido yadda aka so za ya faɗa, babu haɗi ɗanɗanon madara da gyaɗa. In ko ana da ra'uwa ta fara biɗa, in magana ɗaya ce sai a sake faɗa.
Alhaji Yusuf, Alhaji Sule, ku ne aminan marigayi Alhaji Hadi Jakada.
Haka ne.
Kuma a tsari na shari'a dole sai mun gabatar da shaidu guda biyu maza waɗanda za su tabbatar da wa kotu cewa a wannan kyauta Alhaji Hadi Jakada ya yi ta lokacin da yake raye. Za ku tabbatar wa kotu cewa a gaban ku ya yi. Idan har kuka yi haka, akwai tukuici mai tsoka da za a baku kamar yadda na faɗa muku tun a baya.
Mun gane barista, ba abin da ba mu yi ma Hajiya ba, saboda ta nuna mana ƙauna lokacin da Alhaji yake raye.
Gaskiya ne, domin Hajiya ta yi mana dukkan alheri, babu abin da za mu ce da ita sai godiya.
Barista, akwai wani hanzari guda.
Me kenan fa?
Duk inda aka sami irin wannan, sai ya zama na ko wani shaidan takarda da marigayi ya rubuta, da sa hannun shaidu da aka yi a gabansu. Allah ya sa dai akwai wannan takarda.
Yanzu babu. Za a samar da ita, amma abin da nake so da ku shine ku mun alƙawarin cewa idan an samar da ita za ku sa hannu a matsayin shaidu na Alhaji Hadi Jakada.
To ba matsala. In dai an tabbatar da takardar nan, to ni zan fara sa hannu.
Ni ma haka zan sa hannu.
Namban da na kira ku da ita, kowa ya turo min da account details ɗin shi, za ku ga saƙon da muka yi da ku. To masha Allah.
To shikenan, mun gode.
Na gode.
Sai mun ga.
Waja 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 na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere i ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hancina, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yallaɓai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Barna Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai me zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san ma'u.
Ah, ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo! Me nema malam? Abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi.
Kai ka ajiye wannan ingarme kuɗin da zaka ɗauka sa a jihunka?
Hai! Rufe mun baki. A'a, ranka ya daɗe, ingarme ya goce fa. Ranka ya daɗe, ka sake ni.
Kaga?
Eh? To zan baka 10,000.
Ba na karɓar cin hanci.
To zan baka 20.
Ba na karɓa.
Ranka ya daɗe, kurɓa abin nan ka ji.
Duk wata yogurt tana da bambanci ne?
A'a, to wannan daban take da kowace yogurt.
Musa, ai je ka kai belinka kanka don ko gaban alkali na kai ka ya ɗanɗana wannan yogurt ɗin dole ya ba da kai beli.
Kalasa?
Zallar nonon shanu ne gangariya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
'Yan garinmu yogurt.
Ɗanɗano na musamman. Muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna 'Yan Garinmu Yogurt.
'Yan Garinmu Yogurt. Babu kamar sa a nahiyar Afirka.
Sannan a cikin birnin Kanon Dabo ana iya samun Ingaramu Yogurt a wurare Kamar haka: Sahad Store, City World Al'udu, ATM Amana, Ƙofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas along Rijiyar Zaki to BUK New Site, AS Garko Store along Dorayi Way, Pyramid Store opposite BUK All Site. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin wayar mu kamar haka.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Wa alaikum salamu.
Hajiya, gida ya yara?
Lafiya ƙalau, barista.
Alhaji Yusuf da Alhaji Sulafafo sun zo kuma mun yi magana da su.
To ya kuka yi da su?
Sun amince da buƙatar mu kuma sun tabbatar min da cewa babu wata matsala, da abin da muke so da su su yi za su yi.
Masha Allahu. To yanzu me ya rage?
Kowa zai turo da account number sa, sai mu sa masa saƙon, sannan kuma sai mu samar da takarda.
To yanzu barista, ta ya za a samar da wannan takarda bayan Alhaji baya raye?
Wannan shine abin da za mu yi, babu wata wuya.
Kuma dole sai an yi hakan kenan?
A gaskiya fa sai an yi, saboda wannan din ita ce hope ɗin.
To shi kenan barista, yanzu ni dai na ba da wuƙa da nama yana hannunka. Ina nan ina jiran ka je ka yi tunani, sai ka zo min da sakamako.
Zan yi tunani, amma zuwa anjima zan zo nan gidan sai in same ki.
To na gode, sai ka shigo.
Ya aka yi? Rai ke daɗe, amma me yake damun ki?
Me kika gani?
Na gan ki kamar kina cikin wani mood.
Ba abin da yake damuna.
Gaskiya sai yanzu na tabbatar cewa akwai abin da yake damun ki.
Kar ki damu, kaina ne kawai yake ciwo. Mu koma.
Barista, tun da ka faɗa min maganar nan hankali na ya kasa kwanciya. Ba irin tunanin da ban yi ba, amma har yanzu na kasa samun amsar.
Hajiya, ni na samu amsa.
Masha Allah, wace amsa ka samu, barista?
Za mu yi amfani da lauyan Alhaji, wato Barista Sagir kenan.
Barista Sagir kake nufi? Ta yaya za mu yi amfani da shi?
Duk wani rekod yana hannunsa, kamar yadda muka tattauna da shi kafin ya tafi Abuja da kuma yadda kika sanar mu.
Haka ne.
Idan muka sa rubutun, sai mu ɗauki sa hannun Alhaji, sai mu yi copy, sai mu yi pasting. Shaidu kuma za mu yi amfani da Alhaji Yusuf da kuma Alhaji Sulafamfo su zame mana shaidu.
Amma na ji daɗin wannan maganar, barista.
Haka ne, amma wani hanzari ba gudu ba. Shi baristan zai ba mu wannan haɗin kan?
Lura ko mara gaskiya in ya zo da hujja.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ta dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba wai da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yake, kuma mu ma za mu nuna mai mun fi shi hauka. Haukan namu mu mai lasis ne.
Inda duk mutum ya ga 'yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba. Tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Inda kake.
Son zuciya ne saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta. Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
Kibiyar ajali, kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Yes, why?
Bafansi ne. Yala, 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 me bata maka riga ka?
Akwai matsala.
Wace matsala kuma?
Babba.
Me ya kawo ta ɗakin ka?
Ban sani ba.
Waye kashe ta?
Wallahi shi ma ban sani ba, Badura.
Mun samu kiran gaggawa na nan hotel din cewa an yi kisan kai.
Kisa kuma a nan hotel din?
Of course.
Kana tako ɗaya na biyu a lahira za ka baƙunta.
Fadil mutumin kirki ne, kai ma ka san haka. A cikin abubuwan da Fadil zai iya yi, banda kisan kai.
Shikenan Badura, zan tafi sai gani na biyu. Amma kake tunanin kin yi nasara a kaina, saboda ba a gane jarumi har sai yaƙi ya ƙare.
Na yarda da tarbiyyar Fadil 100%, amma ban san me zan ci akan wannan kes ɗin ba. I'm confused.
Ina Fadil?
Wallahi ban san inda yake ba.
In charge.
Da Allah kanka tafar min da abba na.
To me kuke nema da ni da kuka kana nan kuka ɗaure ni?
Lokaci yayi da ya kamata ka san komai, Fadil.
Nan tsibirin a kewaye kake da yarana. Mutuwa za ka sewa kanka kana da ƙuruciyarka.
Kibiyar ajali.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.